Da ka ji Allah ya yi bayani a nan, yana magana ne akan cewa shi ɗin nan shine mai ɗaukan rayukan bayi. Kowa daga cikinmu yana mutuwa, yana rayuwa mutuwa ƙarama, sannan daga baya zai babban mutuwa. Mutuwa ƙarama ita ce bacci, saboda duk lokacin da muka zo bacci, ranmu ne ake ɗaukawa. Kowane mutum yana da rai guda ɗaya, amma rai ɗin yana da ɓangare biyu. Akwai ɓangaren ashu'uru wa tamyiz, akwai ɓangaren alhaya. Ashu'uru wa tamyiz shine ɓangaren da ke da alaƙa da wato motsi da gane ana yin abu da rashin ganewa. Ranka yana tare da kai kuma kana cikin rayuwa, sannan kuma kana gane abubuwan da suke faruwa yanzu, kuma kana ji in ana magana, kana ji, kai ma za ka iya amsawa, kana da cikakken hankalinka, an fahimta? Kuma kana iya rarrabe su waye a nan, waye bai tare da kai, me kake yi, waɗannan abubuwan. Waɗannan ɓangaren guda biyu yanzu haka da kuke kallo na, kowa yana da su duka biyu. Amma wanda yake bacci yana da ɗaya ne, bai da ɗaya. Yana da rayuwa, shi yasa yana da rai, yana numfashi, zuciyarsa tana aiki, kwakwalwarsa tana aiki, amma aikin ya ragu, ba irin yadda yake yi a lokacin da yake da wato cikakken lokacin da yake farke ba. Lokacin da yake bacci ɗin nan sai zama baya jin abubuwa gaba ɗaya, ko kuma baya jin su kwata-kwata, ko baya gane waye shigo waye fita, ko kuma baya ganewa cikakke, ko kuma baya ganewa kwata-kwata. Sannan baya iya sanin ina yake, ko kuma yana iya ganewa amma kaɗan. To lokacin da baka da wannan cikakken, to rai ɗin baya da cikakken fawa. To Ubangiji maɗaukakin sarki shi ke da sulɗa akan waɗannan abubuwan guda biyu, shine kaɗai ke da daman ya iya saka kai bacci ko ya hana. In ya ga daman kai bacci kuwa, duk abin da aka yi sai ka yi baccin. In ya ga daman ba za ka yi bacci ba kuma, kai ta ƙoƙarin ka sha ƙwaya, a maka allura, kuma ba za ka yi ba. A maka tatsuniyan, ka sa music, ka sa sleeping music din, ka sa wace tsiya, amma ka kasa bacci. To waɗannan abubuwan guda biyu su ne suke da alaƙa da rayukanmu. To Allah yakan ɗauki galibi cikin kowane dare, Allah yakan ɗauki rabin ran, sai a ɗauki wannan na ashu'ur wa tamyiz, sai a bar na alhaya. Sai zama mutum yana bacci amma yana da rayuwa, amma baya da rai irin na gane abubuwa. Shi yasa zaka kira shi sai ba zai amsa ba, yana hawa ga ya wuya fara zuba. Kaga in yana daidai ba zai haka ba. Sannan za ga mutum yayi muni in yana bacci, ba zai kyan gani ba. Lokacin da yake da cikakke sai ga mutum gashi cikakken kamala. Sannan a daidai lokacin sai ga sauro zai cice shi bai sani ba, kuda zai ta kan shi bai sani ba, wane ne lokacin yana bacci ko yana gengedi. To Allah shi ke da wannan fawon da zai iya kaskantar da dan adam ya zamo irin haka. Inda mutum yana da daman da za a ce kwata-kwata ba zai bacci ba, wallahi da ya ji daɗi. Inda za ka iya a ce kwata-kwata ba bacci, saboda bacci na ƙasa ne, ai tawaya ce. Ƙwaƙwalwarka tana gajiya ta yadda dole sai ta huta, kuma dole ka ne a matsayinka na ɗan adam sai ka samu lokacin da zai zama za ka ɗan huta, ƙwaƙwalwar ta samu hutu. Ɗan adam yana da buƙata. ‘Yan ƙananan jarirai su ne suka fi bukatan haka, wanda za su iya ya zama cikin awa 24 nan zai zama awa 18 mai yawa bacci yake, ko awa 14 ko awa 12 ko awa 10. Shi kuma wanda ya zama adult ya zama daga awa 8 ko wani awa 6 ma ya ishe shi, ko wani ƙasa da haka. Amma dai galibi moderate tsakanin yadda ɗan adam yake galibi shine wanda zai iya ya zama daidai, shine wato ya yi aiki na awa 12 sannan ya huta kuma na awa 8. Galibi haka ne. A yi aiki na awa goma sha nawa kenan, 14 ko 16, 14, sannan kuma sai ya huta kuma na awa 8. Galibin ɗan adam haka ne. To shine Allah yake cewa Allah shine mai maka wannan. Ai Allah ya fi ƙarfinka. Shi yasa Allah ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah yana in kana ganin kana da wani abu na yi wa kanka, to ka sani har ranka a hannun Allah yake. Gashi yanzu ya karɓa lokacin da kai bacci. Sai Allah ce fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wanda Allah ya ga daman mutuwarsa ta kare, in yi bacci sai ya tazarce daga can. Mutum nawa ne suka yi bacci ba su farka ba? Wa yursilul ukhra, in ya ga dama kuma sai ya dawo maka da taka, sai ya ce ka kara zuwa gobe ko jibi ko shekara kaza wannan. To Allah da yake da wannan control din, kullum sai ranka ya shiga hannunsa, ai ya kamata ka bi da shi abin nan, ka nemi sallama, ka nemi sallamawa gare shi, kuma ka nemi ku daidaita, ka yi abin da yake so sannan ka guje wa abin da baya so. Jama'a an fahimta? Shine Allah ya ce shine wanda yake ɗaukan rayukanku cikin dare, sannan wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, kuma shine yake sanin abin da kuke sirfata, kuke aikata, bi ma'ana ma taksibuna bi abin nan bi jawarihikum, abin da kuke aikatawa da gaɓoɓinku da rana.
Allah ya sani, ya san abin da yake faruwa da kai cikin dare kana bacci, ya san abin da yake faruwa da kai da rana bayan ka farka. Thumma yab'athukum fihi, sannan Allah sai ya sa ku farka. Yab'athukum bi ma'ana yuqidhukum, sai Allah ya farkar da ku da safe bayan gari ya waye. Sai ga gari ya waye ana ta harkoki, kamar ba kai ne jiya da daddare kuma ka kwanta kake ta minshari ba. An sake komawa gobe ka sake yin haka, kullum dan adam haka ne. Li yuqda ajalun musamman, ana maka haka ne har zuwa lokacin da ajalinka zai kare. Wunin yau da aka yi daren yau ɗin nan 24 hours ya kare a cikin rayuwarka, ka gama kwana ɗaya, kuma dama kwanaki aka ɗora maka za su kare. Haka Allah ya sa kowa rayuwarmu gaba ɗaya kwanaki da dare da rana, dare da rana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi ne wanda ya sanya waja'alna laila wan nahara ayatai famahawna ayatan layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya ce ya sanya muku dare, ya sanya muku rana suna jujjuyawa. Wannan jujjuyawan saboda ku riƙa gane wato kwanaki, yau kwana ya ƙare, yau ana ce kwanan wata kaza ga wata ko? To in aka gama allailu wan nahar sai a sake ce kuma yanzu an tashi daga kan 13 ga wata an koma 14 ga wata, daga nan an koma kaza, shikenan. Adada sinin har ya zama kuma daga ƙirga kwanaki sai a je satuttuka, sai watanni, har kuma a zo a ce shekaru. Wal hisab, da lissafin da kuke yi na yau da kullum duk kuna yi ta hanyar dare da rana. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah ce ba da wasa Allah ya wannan ba, akwai gaskiya a ciki. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Don haka waɗannan ayoyi suna nuna mana ihadar Ubangiji ne da mu akan iliminsa da kuma ikonsa akan gudanar da al'amuranmu. Duk abin da muke aikatawa akwai wato control, direct control daga wurin Ubangiji akan al'amuranmu. In Allah yana so abubuwa su katse, za su katse. Sannan da kake ganin wuni da dare ɗin nan su zo su shuɗe, suna gaya maka ne cewa lokacin ka fa yana tafiya. Wannan daren kafin ya shuɗe ai an kakkasa shi shekara cikin watanni, an kasa watanni zuwa satuttuka, satuttuka zuwa kwanaki, kwanakin nan dare da yini, dare da yini nan zuwa awoyi, awoyin nan kuma zuwa mintuna, mintunan nan zuwa daƙiƙai. Daqqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Ko waɗannan seconds ɗin da suke tattafiya suna bugawa, zuciyanka tana gib gib, wannan bugawan da take yin tana gaya maka cewa lokacinka ne fa take kirgawa. Saboda ai daidai lokacin da take wannan agogo ma yana haka, yana haka, ita ma tana yi. An rubuta maka adadin numfashin da zaka yi a duniya. In lokacin ka ya zo dole sai numfashin ya tsaya kyam, kuma ba za ka ƙara ko guda ɗaya ba. An fahimta ko? To shine Allah madaukakin sarki ke ce mana li yuqda ajalun musamman, saboda a yanke iya adadin ka cika, ko a cika maka iya ajalinka da aka ɗiba maka. Thumma ilaihi marji'ukum, sannan zuwa ƙarshe kuma za ku koma zuwa gare shi. Thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan sai zai muku labari da abin da kuka aikata. Kai ka aikata amma sai ya baka labari. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne kuma mai ba da labari ga abin da kuke aikatawa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, Allah Ubangiji shine mai ikon tilastawa, mai fin ƙarfi, mai galaba, mai sawa a yi dole akan bayinsa. An fahimta ko? Wato ma'anan wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi shine huwa alladhi qahara kulla shay'in wa khada'a li jalalihi wa azamatihi wa kibriyaihi kullu shay. Duk wani abu da yake da ƙarfi, da yake da girma, da yake ji da kansa, da yake ji cewa shi wane ne, haka Ubangiji madaukin sarki yasa ya risina a gabansa. Kowa ya risina a gaban Allah, da wanda yake bauta masa da wanda bai bauta masa, duka kowa ya risina. Ko kana yi kana so, ko kana yi ba ka so, amma kowa yana ƙarƙashin Allah kuma yana bauta ma Allah, ko yana so ko baya so. Shine ma'anan wa huwal qahiru fawqa ibadi. Kana so Allah ya sa ka kai sallah kana yi, a hikiman ma ka iya gane me yasa ake sunkuyawa haka, in an tashi a sake haka, a sake sa goshi, hikiman ba za ka iya ganewa ba. Shine alqahiru, Allah ya sa ka dole kuma haka za ka yi ka miƙa wuya. Sannan wanda ya kiyaye yi wannan, shi ya kiyaye haka, to shi ma kuma yana yi ta inda baya so. Walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi. Allah ya ce duk abin da suke cikin sama da abin da suke cikin ƙasa suna yi wa Allah sujada. Wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. In mutum ya kiyaye da kansa, to inuwarsa kuma tana yi da safe da yamma. In kuma kana so ka ki ka ce Allah ba shine alqahiru fawqa ibadihi ba, to in ka zo fitowa da safe ka ce inuwarka ta jira ka a gida zaka dawo.
Baka isa ba, ko in ka zo da yamma ka ga inuwar ka ce a kawo wata na'ura da za a yi wanda za ta sa inuwan ba zai fito ba. Yanzu ai na gani Turawa wai sun ce rana ta yi yawa, da haka za a yi wa duniya lema. Kuma ku gani ba? Sosai malaman kimiyya, BBC World ma sun faɗi wannan, cewa ya kamata yanzu rana ta yi yawa, ana samun overheat, kuma temperature duniya ya tashi, abubuwa sun tafi bayan da ake so ba. Don haka za a yi wata babban lema da za ta rufe duniya. Muna jira mu gani. Fantaziru inna muntaziruna kenan. Allahul musta'an. Saboda aka ce za a yi wannan leman, abin da ya dame ni shine mutanen wani gari za a yi. A dai yanzu nan da muke magana da ku muna yammaci ƙarfe 4 da wani abu ko? To a daidai wannan lokacin waɗansu ƙasashen kuma suna can cikin dare ne, an yi nisa, an wuce matsakiyar dare. Waɗansu kuma yanzu suna can baya. To ya za a yi leman masuwa? Za a sa ne ta rinka bin rana duk inda ta je? To sai mu gani. Wannan ranar kuma in tana tafiya ƙarƙashin al'arshin Allah take zuwa, hala leman zai je can kenan. Ka kuma wannan wasa ne. Shi yasa Allah ya ce duk abin da kaga suna tafiya ɗin nan, ba abin da Allah ya sanya shi face bil haqqi, akwai gaskiya a ciki. Don haka ba harkan wasa a ciki. An fahimta ko? Wa yursilu alaikum hafaza, kuma Allah shine wanda yake aiko muku da masu gadi, masu kiwo, masu auna al'amuranku, masu auna ayyukanku, kuma masu gadi a kanku, masu kula da ku. Su wano ne hafaza? Yace minal mala'ikati yahfazuna badanal insan, mala'ikun da suke gadin, suke aiki akan gangan jikinka. Allah ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah ya ce dan adam, kowane mutum, ka dubi gatar da Allah ya ba bil adama, musulmi yake ko arni, kowane ne shi, Allah ya ce Allah ya maka mala'iku guda biyu waɗanda suke canjin aiki, mu'aqibat. Wannan zai aiki daga safe zuwa yamma, wani ya karɓa daga yamma zuwa gobe. Suna canjin aiki, yahfazunahu min amrillah, suna kiyaye ka da umarnin Allah. Shi yasa in kana da rai, bayan da za a yi kana zaune haka yanzu a ga kiyashi sun zo suna ta shiga bakinka, suna shiga hancinka, ko bacci kake yi ba za su zo su shiga hancinka, su shiga waye, bera ta zo ta fara cin naman ka, burgu ya zo ya ci, wane ne, gafiya ta zo ta ci. Duk wannan Allah ya kare, tsutsa ba za ta taba cin ka ba matuƙar kana da rai. Mala'iku suke maka wannan aiki, ko kana musulmi ko baka musulmi. Amma kana mutuwa kuma ba, kana mutuwa sai ka ga jikinka ya fara zagwanyewa, yana lalacewa, to gafiya ta cinye, tsutsa ta ci, ka riɓe, ka yi waye. Duk wannan abun Allah ya sa mala'ika ne fa suke kare ka da. Kar ka ɗauka abincin da kake ci da wane ne shi yake kare ka. Allah ne turo mala'iku musamman, wanda in kai arne ne ga su suna bautawa Allah, aikin su kenan su tsaya, su zo su tsaya su kula da kai, kuma ka samu cikakkiyar lafiya, ka samu kariya. Kuda ba za ta hauka ba. Kuda haka kawai kana zaune kudaje zo su yi yiwu a kanka, ba za ka ga wani a jikin ɗan adam ba, sai dai yana da wani abin kazantar da shi suka biyo. Amma ɗan adam yana da karamar da wani abin kazanta ba zai zo ya hau jikinsa ba, sai dai in shi ya sa abin kazantan abun su biyo abin kazantan, amma ba ɗan adam ba. Amma dabbobi ka ga yadda suke mana, wannan abun yana taba su ba za su iya sosawa ba ma, wannan abun yana wane ne, sai dai ka ga sun ɗaga hannunsu suna ta su je jikin bango. Su ɗan adam yana da wannan. Wannan duk fa Allah ne yake maka. Shine Allah ce wa yursilu alaikum hafaza, Allah ne yake aiko muku da masu gadi haka kawai, kana bacci ko kana faɗake, kana sabon Allah ko kana bautawa Allah, duk suna maka aiki. Sannan akwai kuma wa hafazatan yahfazuna amalahu wa yuhsunahu, sannan da kuma waɗansu mala'iku masu aiki da suke kiyaye ayyukanka. Waɗannan suna aikin gadinka, waɗannan kuma suna aiki suna kallon abin da kake yi ne ko yaushe. Ba abin da za ka yi wanda za ka ɓuya musu. Duk inda za ka je za su je, duk inda za ka fita za su fita, duk motsin da za ka yi kuma suna tare da kai. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Suna tare da ku, sun san abin da kuke duka, kuma in kai magana suna jin yaren, kuma sun iya rubutu wanda duk saurin abin da kake faɗa suna rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da zaka faɗa sun rubuta, sun iya spelling, kuma ko yanda zaka juya harshe ko ka yi zaurance ko ka yi wane ne, su suna ji. Zaka iya yi mutanen duniya ba za su gane ba, ko ka yi wani abu, ko ka yi gatsi ne, ya alamu kha'inatal a'yun, ko gatsi ne kake, wallahi sun sani kuma za su rubuta ka yi wannan abun. In an je sai a ce a baka, sai a ce ka karanta da kanka, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan rubutun da suke yi din shine wa yursilu alaikum hafaza. An fahimci wannan ko?
Hatta idza jaa ahadakumul maut, haka mutum zai yi ta rayuwa har lokacin mutuwar sai zo. Ba wanda Allah zai gaggauta masa lokacin ka bai yi ba ya ce maka na gaji da wani, kawai sai ce a ji a ɗauki ransa. A'a, abinda Allah ya yanke maka na ajalin nan zaka jira har sai lokacin ka yayi, ka ci iya rabonka. In ka ga dama ka yi abu mai kyau, in ka ga dama ka yi mai muni, an dai baka dama, an baka rayuwar taka ce, ka yi yanda kake so. In kana so ka gyara don ta gaba ta fita yanzu kyau, to sai ka bi abin da Allah yake so. In kuma kana so ka bi abin da ranka da shaidan suke so, sai ka yi abin da ka ga dama. Amma dai ranan da wato dubu ranan da aikinka ya cika, bi ma'ana ja'a ahadakumul mautu, bi ma'ana ihtadara wa hana ajaluhu, lokacin ka yayi, tawaffatu rusuluna, to mala'iku kuma za su zo aiki. Ai mala'ikatun muwakkaluna bidhalik, mala'ikun da aka sa su su yi wannan aikin. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa me yasa aka ce tawaffatu rusuluna, mala'iku za su zo man a yan aike, alhali mai ɗaukan mutuwa mutum nawa ne, mala'ika nawa ne? Ɗaya. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, ai mala'ika ƙwaya ɗaya ne, shine mai ɗaukan rai. To nan kuma an ce rusuluna, yan aika, mala'iku masu ɗaukan rai. Shine yake cewa limalakil mauti a'wanun minal mala'ika, ko mala'ikan mutuwa yana da masu taimakonsa, yana da masu aiki. Yukhrijuna ruha min aljasad, su ne za su zo su tattatse rai, suna janta, suna janta, fa yaqbid, abin nan za su ta janta min aljasad, daga jiki, fa yaqbidaha malakul mauti idan tahat ila alhulqum, har sai sun jata ta zo zuwa makoshi. Kalla idza balagatil hulqum, ta zo zuwa nan sai mala'ikan mutuwa shi kuma ya zo sai ya karasa kawai. Waɗannan mala'ikun mutuwan su ne wanda in sun zo kowane ɗaya daga cikinmu nan za su zo masa. Kuma lokacin da za su zo maka nan, tayu kana bacci, tayu kana faɗake, tayu kana tsaye, tayu kana zaune, tayu kana kwance a gadon asibiti, tayu kana tafiya a mota, tayu kana jirgin sama, tayu kuna wata hira akan harkar lahira, tayu kwata-kwata kana nesa da tunanin lahira, kwatsam kawai sai ka gansu. Ya sau nawa ne musamman yanzu yadda ake mutuwa fuja'iya, irin lokaci ɗaya za ga mutum ya mutuwa kamar gulob ya mutu. To kawai kwatsam ne ba mutum yana cikin harka, yana cikin wani sha'ani, wani irin sha'anin Allahu a'lamu me kake yi, kai ka san me kake yi, kawai sai ka ga mala'ika, shikenan, shine tawaffatu rusuluna. Su kuma hum la yufarritun, ba sa sakaci, in sun zo aiki kawai za su fara. A samin inda aka turo su za su zo, ba magana hira, a tambaye ka me kake yi, menene sunanka, ba musidinka, kai dan ba wannan duk ba su aiki kawai. Wa hum la yufarritun, ba sakaci kuma ba sa latti. Lokacin da aka dora musu lokacin kaza in yayi, wallahi zaka ga mala'ika a lokacin. Kuma in suka zo ba za su ce maka shirya ga munan mun zo za mu fara aiki, kawai sai dai ka ga an fara aiki. Kuma lokacin ba za ka samu damar na nan sai ka ga musu ga mala'ika ya zo, ka gaya musu, balle mutum ya la yastati'una tawsiyatan, ba za ka samu damar yin wasiya ba, wala ila alim yarji'un, ko ka ce zaka koma gida, ba wannan. A inda suka same ka a wurin zaka je. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, baka san aina ne zaka mutu ba. Jama'a mu yi hankali wallahi da Ubangiji. Waɗannan mala'ikun abun tsoro ne, har kawai suna zuwa sai su fara aiki. Allah ya ce thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, sai a tattara ku gaba ɗaya a maida ku zuwa wurin Allah. Haka za a yi ta komawa, ana ta tafiya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Yanzu yau mutum nan suka mutu a Bauchi, a Najeriya fa, a Afirka fa, a duniya fa. Kai, Allah yana aiki, ana ta tafiya wallahi, suna ta can, ana ta taruwa, ana ta taro, ana ta taro, kai ba kai. To ranar da appointment ɗinka ya zo, tawaffatu rusuluna, za ka ga mala'iku ne kawai. Wahum la yufarritun, ba sakaci, sai ka je rana za ka je ka gaya ake taron, me ake a can, wata waina ake toyawa, duk da kai za a yi, ba wani gaggawa, kai dai ka shirya ne. An fahimci wannan ko? Shine Allah ya ce sai a mai da mutane gaba ɗayansu a taru zuwa Allah maulahumul haq, wanda shine asalin majibincin mutane, shine maulan mutane na gaskiya. Ala lahul hukum, dukkan hukunci zuwa ga Allah yake. Wa huwa asra'ul hasibin, kuma Allah shine mafi gaggawan masu iya hisabi. Dukkan mun nan a duniya duka, da mu da muke kan ƙasa yanzu, da wanda suke ƙarƙashin ƙasa, da wanda suke cikin sulbin mu, suke cikin gadon bayan mu, wanda za a haifa, da wanda za su zo har zuwa ƙarshen duniya, Allah zai tara mu a farfajiya guda ɗaya, kuma Allah zai mana hukunci dukkanmu a rana ɗaya, kuma individually Allah zai, ba zai collective ya ce bari gama da 'yan Bauchi an sallame ku sai a'a, kowa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, Kowa sai Allah ya yi magana da shi, kuma sai Allah ya bashi fair hearing. Shine thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sai Allah ya baku labari, ya ce kai kaza, kai kaza, me yasa kai? Za a baka dama ka kare kanka, ka yi bayani, a gama da kai, a zo kan wane, a zo kan wane. Amma duk wannan abun a rana ɗaya Allah zai gama, wa huwa asra'ul hasibin. Shi yasa Allah madaukin sarki ce alaysa zalika, wato abun nan, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Shin Allah ba shine yafi kowa iya hukunci ba? Ba wani hukuncin da zaka gani wanda ya kai irin wannan, sai ka je kiyama ka gani. Allah ka sa mu je da kyakkyawan guzuri. Don aka zo mutuwan nan, me zai faru? Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito mana hadisi, Allah ya kara masa rahama, daga Abu Hurairah, Allah ya kara yarda gare shi, ya ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga bakin da baya ƙarya, bakin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce innal mayyita tahduruhu al mala'ikatu, fa idza kana ar-rajulu salihu qalu ukhruji, qalu ukhruji ayyatuha an-nafsu at-tayyiba kanat fil jasad at-tayyib, ukhruji hamidatan wa abshiri bi rawhin wa rayhanin wa rabbin ghairi ghadban. فلا تزال يقال لها ذلك حتى تخرج، ثم يعرج بها إلى السماء فيستفتح لها فيقال من هذا؟ فيقال فلان، فيقال مرحبا بالنفس الطيبة كانت في الجسد الطيب، ادخلي حميدة وأبشري بروح وريحان ورب غير غضبان. فلا تزال يقال لها ذلك حتى ينتهى بها إلى السماء التي فيها الله عز وجل. وإذا كان الرجل السوء. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum in ya zo mutuwa, idan mutumin kirki ne, kowa san mutumin kirki ko? Shine mai imani da Allah da manzan Allah sallama, mai kyawun aƙida, mai kyawun hali, mai kyautata alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, tsakaninsa da mutane, tsakaninsa da kansa. Mutumin da ya zama wannan, kawai sai ga mala'iku. Mala'iku in sun zo sai su fara masa hira, su riƙa masa maganganu na jin daɗi wanda zai sa suna ɗaukan ran, kuma shi kuma ana wato masa hiran da zai sa ba zai ji zafin ɗaukan ran ba. Shine ma'anan da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa mala'iku za su zo suna ɗaukan ran wanda yake da imani, suna ce masa wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, suna ce musu la khawfun alaikum wala antum tahzanun, kar ka ji bakin ciki, kar ka ji tsoro. Ana ta gaya masa irin waɗannan, ana ce masa muna maka albishir da cewa akwai hutu, daga yau ka huta, ba za ka sake shan wahala ba. Akwai ko sannan kuma muna maka albishir cewa za ka je ne ka gana da ubangijin da baya fushi da kai, Allah yana son haɗuwa da kai yau. Kana cikin jin irin wannan, su kuma suna aikin cire ran. An fahimta ko? Suna cikin irin wannan har zuwa lokacin da za a ɗauki ran. Mutum ya mutu, mala'ika ya karɓa, sai a tafi da shi zuwa sama. Ana zuwa kofan sama sai a ƙwanƙwasa sama, a ce muna neman izini za mu shiga. A ce waye ne? A ce an zo da ran wane ne, wane dan wane. Su kuma sai su ce maraba da wane, rai mai kyau daga gangan jiki mai kyau. Sai su ce a wuce da shi, a wuce zuwa sama, zuwa sama, har a kai inda Allah Maɗaukakin sarki yake. In aka kai sai Allah ce uktubu kitaba abdi fi illiyyin, rubuta rajistan rekod ɗin wannan rai ɗin a cikin wani wato rekod babba a wurina wanda ake ce masa illiyin, inda ake ajiye rekod ɗin kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Mutanen kirki rekod ɗinsu ana kawo sai a ce a sa sunansa yau ya iso, sai a sa, sai a kai rai ɗin kuma a ƙarƙashin al'arshin Allah akwai wata tsuntsuwa, sai a sa rai a ciki, shikenan dukkansu suna tare a ciki. Tsuntsun sai ya je ya wuni yana kiwo a cikin aljanna, ya dawo kuma ƙarƙashin al'arshin Allah ya kwana. To haka ne ran bawan Allah, haka za a masa. Me yasa ba za ka kyautata wa kanka ka samu wannan ba? Me yasa ba za ka kyautata wa rayuwarka saboda wannan ranar ba? Yace wa idza kana ar-rajulu su qalu ukhruji ayyatuha an-nafsu al-khabithatu kanat fil jasad al-khabith, ukhruji dhamimatan wa abshiri bi hamimin wa ghassaq wa akhara min shaklihi azwaj, fala tazalu yuqalu laha dhalika hatta takhruj, thumma yu'raju biha ila as-sama' فيستفتح لها فيقال من هذا؟ فيقال فلان، فيقال لا مرحبا بالنفس الخبيثة كانت في الجسد الخبيث، ارجعي ذميمة فإنه لا يفتح لك أبواب السماء، فترسل من السماء ثم تصير إلى القبر، فيجلس الرجل الصالح فيقال له مثل ما قيل في الحديث الأول، ويجلس الرجل السوء فيقال له مثل ما قيل في الحديث الثاني. Yace haka ana nan, idan kuma mutumin Banza ne. Wane ne mutumin banza? Shi ne wanda bai yi Allah ba, bai yi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ya yi ta shedan ko ya yi ta son ransa, ya rayu yanda yake so, ba addini, ba aƙida, ba aiki nagari, ba nagarta tsakaninsa da Ubangiji, ba nagarta tsakaninsa da bayin Allah, ba nagarta tsakaninsa da kansa. Irin wannan mutum in aka zo aka cire ransa, za su zo cire ran, za su ce kai, wannan mummunan rai a jikin mummunan gangan jiki. Su cire ran cikin tsanani da wahala, suna gaya masa bakar magana ga zafin da yake ji. In aka cire ran sai a ɗauka akan za a tafi da shi sama. Sai an je sama a ce waye ne, sai a ce wane ne, sai su ce tir da mummunan rai daga mummunan gangan jiki, ku tafi da shi, ba za mu buɗe masa ƙofar sama ba. La tufattahu lahum abwabu sama wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. Allah ce ba za a buɗe musu ƙofar sama ba, kuma ba za su taɓa shiga aljanna ba sai ran da aka kawo raƙumi aka zura ta cikin ƙofar allura. Haka za a wurgo ran daga sama. Fa ka'annama kharra minas sama'i fatakhaffafuhu at-tayr. Allah ce kamar abin da za a jefo daga sama ne, tsuntsaye kuma su yaga yaga da shi a sama. Aw tahwi bihi rihu fi makanin sahiq. Haka za a wurgo shi, sai ran ya dawo, sai ya koma cikin kabari, ya je samu gangan jikin, a musu azaba tare da gangan jikin da ran gaba ɗaya. Sannan a ce uktubu kitaba abdi fi sijjin, ku rubuta rajistan wannan rai din a cikin kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin, a cikin mummunan rekod na sijjin wanda yake can ƙarƙashin wuta, a wurin za a rubuta rekod ɗinka, kuma a nan rai ɗin zai ta zama tsakanin wuta da cikin da gangan jikinka nan da ya ƙasa ƙasa dai ta can can can, haka za a yi ta yi har zuwa tashin kiyama. In aka zo ranar kiyama kuma bala'in can kuma ya fi na duk wanda aka yi na yanzu. Allah ya tsare mu. To abinda waɗannan ayoyi suke gaya mana kenan jama'a, mu mai da hankali, mu ji tsoron Allah, mu kiyayi Allah, mu kiyayi ranar haɗuwar mu da Allah, mu kiyayi ƙarshen rayuwar mu wanda za ta zo mana, ba mu san wani irin ƙarshe za ta zo ba. Allah dai ya ce mana mala'ikunsa la yufarritun, ay la yaqsuruna wa la yudayyi'una fi hifdhi ruhil mutawaffa, ba sa sakaci akan aiki, ba za a taɓa yin kuskure wata rana sun ɗauki rai ya ɗan ɓata ya ƙwace. Kasan duk yanda aka yi aikin ɗan adam, in abu yayi yawa wata rana sai an ɓata. To duk rekod ɗin mutane nan wallahi yana nan, ko mala'iku ba za su taɓa ɓata a ce yau ga wani ya ɓata babu rekod ɗinsa, shikenan magana ta ƙare. Ina yawan adadin mutanen da suka zo duniya su ne yawan mutanen da aka gansu a ranar kiyama, dukkan su ba za a manta ko ɗaya ba. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Mu je zuwa.